An cinna wa shagon Rahama Sa'idu wuta. Wutan ta tashi a shagon Rahama Sa'idu inda ake raɗe-raɗin cinnawa aka yi. Hakan ya auku ne bayan wasu awanni da Hukumar Kano Urban Planning and Development Authority (KNUPDA) sun rushe wani sassan shagon da aka yi shi ba bisa ƙa'ida ba. Wani ganau ba jiyau ba ya shaida cewa maƙwabcin Rahama Sa'idu, wanda shi ma an rushe masa sassan shagonsa, ya kira masu aikin walda su masa gyara. To fa shi ne wutan wannan waldan ta ɗalla ta yi sanadiyyar gobaran. Ya ce ko kafin aukuwar wutan, bayan masu rusau sun gama aikinsu, Rahaman tuni ta kwashe kayan shagon nata har ta tafi, sai kuma wutar ta kamu.
Da su ba, ko ba haka ba ne ba? To amma ba sun gama rusau sun tafi. Daga ƙarshe an gama rusau, ita ma wacce suka ruguje wa kayanta ta zo ta kwashe kayanta, komai da komai ta tafi. To akwai makocinta kuma a gefensa, shi ma wanda aka ruguje masa abubuwansa, ya zo yana kwashe abubuwansa. To an kira masu walda. To masu walda sun zo suna walda, sakamakon abubuwan da aka faffasa da yamma, ka gane, shine abun walda ya samu ya tsalla cikin abun ya kama da wutan nan. Amma ba wani ne ya kunna wutan nan da gangan ba, ko wani ya samu wani abu ya kunna, ko dan a cuce ta ko dan a cuci wani na kusa da shi. Wuta ce ta kama kuma saboda ana walda ta kama, ba wani ne zo hannunsa ya sa ya kunna musu wuta ba.
To idan na fahimci kenan ba wasu waɗanda ake zargi kawai dai.
Da tun safe muna nan gurin, ba inda muka bi, gaskiya ba wanda ya sa wuta. Wanda ake wuta ta ɗisa a ciki saboda kasan kayan yayi ne wanda na gaya ma, sai dan kuma wanda.